Actually, this is what we have been looking for, something like this in Kano. A engaging youth a harkokin sports, exploration na abubuwa da ire-iren waɗannan abubuwa, so that tunaninmu ba zai taɓa tafiya yin aikata wani abu mara kyau ba. Da Allah mu kalli Kano. Let's look at Kano.
Very nice.
Yes, from above. How does it look?
Nice.
Very beautiful. Amma this is not the Kano we are seeing when we go down. Idan muka shiga cikin Kano, yadda muke ganinta da kyan nan a yanzu, ba haka take yanzu ba. It has been messed up with substances of abuse. Wannan wajen da muka zo, wallahi akwai lokacin da har a yanzu baka isa akwai wasu lokutan da ka zo wannan wurin ba, saboda miyagun ƙwayoyi da dilolinsu da suke zama around. They will chase you, they will snatch your phones and what have you. So the youth here, ba wai zan faɗa muku akan miyagun ƙwayoyi ba ne, because I can only see two, three faces wanda zan iya cewa eh, suna ɗan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yes, so a'a kake nuna. So zan ba da saƙo ne kawai a faɗa ma, ko kuma we should take the message out, because I believe here we are safe. But when we go down there, when we keep quiet, we will never be safe again. Dole ne mu ɗauki saƙon a daina sha, a daina siyar da miyagun ƙwayoyi. Mun jijji maganganu tarihin wajen nan. According to ES, waje ne da yake da history na sama da shekara 2000. Look at how we enjoyed the story, how we enjoyed the history, how we are proud of the hills. Yau mun zo nan saboda wannan history din. To muna son nan da shekara 2000 history ɗin Kano ya canza? A koma cewa Kano wani gari ne na 'yan ta'adda, wani gari ne da ya yi ƙaurin suna a ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. An yi mana magana a kan health talk, doctor ya yi magana. Wallahi miyagun ƙwayoyi ya fi komai illa a gangar jiki da kwakwalwar ɗan adam. Zai taɓa kwakwalwarka, dama shi kai tsaye yana tafiya kwakwalwarka ne. Zai je ya taɓa maka kwakwalwa, response mechanisms ɗinka cannot be determined, ba za a san me za ka aikata ba, ya kawo lalacewar ilimi, matasa su ruguje. Duk al'ummar da matasa suka ruguje, wannan al'ummar ta ruguje. Kuma ku lura da wani abu guda ɗaya: me yasa wasu ɓangaren ƙasar nan suka fi mu ci gaba? Ba sa ta'ammali da su, siyarwa kawai suke. Su they are after gaining wannan capital profit ɗin shi suke bi, amma ba sa sha. Mu kuma sai suke kawo mana matasanmu suke sha, suna tarwatsa wannan matasa. Shi yasa in ka kalli matasanmu na arewa da matasan da suke gudu, wallahi mun sani, junanmu muke gayawa, sun fi mu ci gaba, sun fi mu excelling, sun fi mu succeeding, saboda su kawai kuɗin suke yi ma, ba wai ƙwayar ba. Mu kuma su kawo mana mu sha, mu yi tumbele, mu ƙi makaranta, mu ƙi kaza, mu ƙi kaza. To da Allah, DG, thank you so much, and I'm appealing to each and every one of us here, duk inda muka samu opportunity, mu advocating for a drug-free society, mu sensitizing mutane akan illolin da suke tattare da wannan mummunar ta'ada. DG ya ce a faɗi tramadol na biliyan nawa aka ƙona. Ba tramadol ba ne kaɗai. It's all sort of